Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa budurwar nan da ta miƙa kanta ga 'yan sanda bayan yin soyayya da wani farar fata ta ce ai da asara gwanda gidadanci. Waje guda kuma bayanai na nuni da cewar Mr. Jen da ake tuhuma da yi wa Ummu Kulsum kisan gilla shekararsa sama da 3 bai sabunta igamarsa ta zama a ƙasar nan ba. Kuma waɗannan bayanai na fitowa ne daidai lokacin da aka gurfanar da shi a gaban kuliya. Ita ma hukumar gidajen yarin jihar Kano ta ce tabbas ta karɓi ɗan cana ta killace shi a ɗaki, ta kuma zayyana mana nau'ikan abincin da za a ringa bashi yayin da yake zaman waƙafi. Hukumar lura da asibitocin jihar Kano ta ce ta kafa kwamitin bincike kan wani faifan murya da ke yawo na wata mata da ta yi zargin wasu likitoci sun yi sakacin mutuwar wata mata mai juna biyu. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico tunda dai ai yau ce Laraba wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Tun daga makon jiya wani faifan muryar wata mata ke ta yawo a gari, wanda a ciki take yin wasu kalamai masu ratsa zuciya dangane da irin wulakancin da talakawa ke fuskanta yayin ganin likita a wasu asibitocin jihar Kano. Amma kafin mu shiga ga wannan batu na zargin sakaci daga wasu daga likitocin Kano, bari mu ɗan yi wani waiwaye da tambihi dangane da yadda abubuwa ke tafiya a wasu daga cikin asibitocin jihar Kano. Da yawan masu hulɗa da waɗannan asibitoci na yawan kuka da rashin kulawa, rashin isassun ma'aikata da rashin kayan aiki da ke jawo cunkoso da kuma rashin kyakkyawar mu'amala daga wasu ma'aikatan. Domin sau da yawa marasa lafiya da dangin su na yin kuka kan yadda wasu ma'aikatan lafiyar ke kyararsu da wulaƙanta su. Banda wannan ma akwai rashin kintsi na wasu asibitocin wanda shi ma kan taimaka wajen lalacewar lamura. Wanda duk ya san gani yana iya kai ziyarar bazata zuwa wasu daga asibitocin da ke ƙarƙashin ikon jihar Kano domin gani ai ya korji. Nan gaba kaɗan wakilanmu za su fara kawo muku halin da asibitocin ke ciki da nufin dai an karar da gwamnati wai ma idan bata sani ba. To amma kafin nan bari mu je ga batun wannan mata wacce ta saki wancan fefe da yanzu haka ya jawo hankalin mutane. Matar dai ta yi wata murya ne tana bayyana abin da ta gani na tsantsan rashin tausayi da wasu jami'an lafiya suka nuna. Ga kaɗan daga cikin waccan murya da ta saki.
Wallahi tallahi daga asuba zuwa 12 dare ko in ce zuwa wata asubar ba a wuce da kwali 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 ba a wuce da kwali ba a wuce da guda 10. Duk kwalin da kaga an wuce mataccen jariri ne a ciki. Ko kuka ba a yi an saba, har jira ake me za a ce a kawo zani ko kwali, ana ta kwali shi kenan ba ɗa, in an ce zani akwai ɗa. Haka ake yi a manyan asibitoci tsakani da Allah. Kamata yayi a ce General Hospital a Kano State ya zama kamar asibitin malam. Wallahi tallahi zaka zauna a asibitin malam kai sati baka ga mataccen jariri ba.
To shin me gaskiyar wannan batu? Kuma shin wace ce wannan mata mai bayar da wannan labari? Binciken da filin Inda Ranka ya ɗauki lokaci yana ƙaddamarwa kenan har sai da muka kai ga samun wannan mata mai suna Zainab Abdulmumin. Ta kuma bayyana mana makasudin waccan hirar ta yi.
Gaskiya a farko dai abin da ya janyo hankali na yanayin yanda aka yi sanadiyar mutuwarta, ban gamsu cewa mutuwa ce ta Allah da Annabi ba. Sakaci da ganganci shi ya janyo ta rasa ranta da bebin da yake cikinta. Saboda 2 ga wata ta mun waya da daddare ba ta da lafiya, ta fara naƙuda kuma ruwa yana zuba. Bayan ta je asibiti ta ƙara kira na ta ce sun ce mata ruwan da bebin yake ciki ya zube gaba ɗaya. Sannan yaron ta ba daidai yake ba, a zaune yake. Daga daren nan har zuwa safiya har zuwa rana tana mun waya cewa suna ƙoƙarin juya bebin ko za ta haihu da kanta. Sannan na ƙara so asibitin. So bayan na zo take ce min ai sun ce ma bebin ya mutu bayan garin juya shi. A ranar 3 ga wata ta yi wannan wunin da ɗa a mace a cikinta har washe gari 4 ga wata wasu suka ƙara shiga kwal har suka fita. Sannan aka yi sa'a zuwa yamma waɗanda suka karɓi kwal shi kuma akwai mace a ciki, shine ta tausaya mata.
Mai sauraro, shin me ke kawo irin waɗannan matsaloli ne? Shin kuwa anya mahukuntan Kano suna sane da irin shakulatin ɓangaro da talakawa ke fuskanta a asibitocin jihar? Masu hali dai asibitin kuɗi suke tafiya, don haka za ka ji su kunnen su kasiririt. Za mu ci gaba da bibiya don jan hankalin gwamnati kan wannan batu.
Amma kafin nan, wai meye matsayin hukumar lura da asibitocin jihar Kano ne kan wannan al'amari? Tun farko dai mun yi ta ƙoƙarin ji daga bakin Dr. Nasir Kabo, shugaban hukumar lura da asibitocin jihar Kano, amma bai ɗauki wayata ba. Haka shi ma kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa na yi ta buga masa amma bai amsa ba. Haka ma wakiliyarmu Aisha Muhammad Leman ta tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar lura da asibitocin ta jihar Kano, ya kuma shaida mata cewar an kafa kwamiti kan wancan zargi. Amma dai bai aminta an naɗi muryarsa ba. Shin su waye a cikin kwamitin, kuma me ake sa ran kwamitin zai yi? Sannan kuma yaushe ne kwamitin zai bayyana wa jama'ar Kano sakamakon bincikensa? Za mu yi ta bibiya mu kuma bayyana abin da ake ciki. To daga wannan rahoto samfurin dingayi da muka faro shi a yau zuwa magariyar tikewa kuma bari mu sake komawa kan batun waccan matashiya marigayiya Ummu Kulsum Buhari, wanda ake tuhumar Mr. Gen ɗan ƙasar China da laifin yin tattaki har cikin gidan iyayenta, ya bangaje mahaifiyarta ya kuma tattaka mata wuka a cikin ɗakinta, wanda ya zame mata sanadin komawa ga mahaliccinta. An dai zuba zantuka sosai kan alaƙar marigayiya Ummu Kulsum da saurayin nata da ma darasin da iyaye za su koya a kai. Sai dai fatan Ubangiji ya ji kanta, mu ma ya kyautata ta mu idan ta zo. An dai gurfanar da Mr. Genne a kotun majistiri mai lamba 30 ƙarƙashin jagorancin Hanif Sunusi Ciroma. Sai dai lauyoyi sun soki lamirin hurumin kotun na sauraron wannan ƙara, lamarin da ya sa aka ɗaga zuwa ranar 13 ga watan gobe. Kafin sannan an samu shawara daga ma'aikatar shari'a tukunna, kamar yadda lauya mai gabatar da ƙara Barista Awwal Hashim ya buƙata. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ya halarci zaman kotun ya rawaito mana cewar ana tuhumar Mr. Geng da laifin kisan kai da gangan ƙarƙashin sashin nan mai ban tsoro na 221 na Penal Code. To waje guda kuma dan gwagwarmayar nan Lawal Muhammad Gusau ya buƙaci rundunar 'yan sanda da ta gayyaci uban ɗakin wannan ɗan Cana da ke kasuwar kantin Kwari da ma wata ƙawar ita marigayiya wacce ita ce ta fara baiwa ɗan Cana lambar Ummu Kulsum tun farkon haɗuwarsu a kantin Shoprite, domin a tabbatar ko wataƙila ta daɗe tana raba lambobin 'yan mata ga irin waɗannan haɗamammun fararen fata waɗanda Farfesa Sanlon Malumfashi ya ce irin kishin tattabaru gare su. A nata ɓangaren, hukumar lura da gidajen tarbiyya da gyaran hali ta jihar Kano ta ce ta karɓa ajiyar Mr. Gen, amma bisa doka za a killace shi kuma za a ringa bashi abinci irin na ƙasarsu, ba gabza kamar yadda aka saba ba, kamar da kakakin hukumar a nan Kano DCS Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ya bayyana.
Mutane suna magana cewar akan abinci zai ci gabza ne ko kuma zai ci irin abincin da muke ci. Wato wannan kuma yana daga cikin special treatment wanda akan ba wa dukkanin wanda yake ba dan kasa ba, wanda doka ce ta ba da damar a kula da shi, a bashi kula ta musamman. Haka zalika kuma sannan doka ta ba da dama a bashi dama ya sanar da embassy ɗinsu, wato ƙasarsa, ko kuma ya sanar da wakilansa wanda za su iya taimaka masa a bisa abin da ya samu kansa a ciki.
To yayin da aka killace shi wannan basini a gidan wakafi bisa tuhumarsa da kisan budurwarsa Ummu Kulsum, ita ko ta budurwa Santa Alkafa ta yi wa kanta ƙiyamar laili, inda ta miƙa kanta ga rundunar 'yan sandan jihar Kano domin a yi mata tsakani da nata saurayin ɗan ƙasar Turkiyya, wanda ta ce shi ma ya mato mata ya hana ta sakat domin haruƙa ya taɓa cakawa kansa saboda yadda yake mata hubban shadida. Kuma ta ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, don haka ta ga dacewar a yi wa tufkar hanci tun da wurwuri. Ga dai wannan budurwa a hirarsu da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa.
Ya caka ma kanshi wuƙa ne, kuma ni ma yana ta bi na bayan na gaya mai bana son shi, bana son alaka da shi. To amma ya ƙi ya daina, har ya kai yana bibiya ta, yana matsa ma rayuwata. Mun kai tsawon wata 3 da shi.
To yayi wasu kalamai ne da ya nuna cewa kin tsorata ne da abubuwan da yake yunƙurin yi ko ƙudurin yi?
Eh, yayi. Idan har ban amince da shi na zo na yi soyayya da shi ba, in yi tunani akan rayuwata zai taɓa rayuwata. To ban san me yake da niyyar yi ba. Shi yasa na zo don hukuma ta shiga tsakanina da shi.
Shi ma kakakin rundunar ya mana ƙarin haske tare da jan hankali ga 'yan mata da su yi hattara.
Bayan shigar da wannan korafi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Abubakar Lawal FDC ya ba da umarni a gudanar da binciken kwakwaf akan wannan lamari. Saboda haka za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma akan cewa muna kula da abubuwan da suke faruwa a kusa da mu da kuma wato 'yan uwanmu.
To Allah ya kiyaye na gaba. Ita ma dai majalisar wakilai ta ƙasar nan ta bayyana takaici matuƙa tare da yin Allah waje da kashe wannan yarinya Ummu Kulsum Sani Buhari da wannan ɗan ƙasar sun yayi a ƙarshen makon da ya gabata. Majalisar ta yi Allah waje da lamarin sakamakon ƙudurin gaggawa da wakilin ƙananan hukumar Rano Kibiya da Bunkure, wato Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum, inda ya bayyana kisan a matsayin zalunci kuma wanda ya saba da doka. A yayin da yake gabatar da wannan ƙuduri, Turakin na Rano ya buƙaci majalisar ta yi kira ga hukumomin tsaro da su gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike su kuma gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu domin da ya girbe abin da ya shuka. Ya kuma buƙaci 'yan majalisar da su tashi tsaye a yi shiru na minti guda da zammar yin addu'a ga marigayiyar tare da buƙatar kafa kwamitin da zai ziyarci jihar Kano da lamarin ya faru don jajanta wa iyaye da 'yan uwan yarinyar da ma gwamnatin jihar Kano baki ɗaya. Kudirin dai ya samu cikakken goyon baya daga ɗaukacin 'yan majalisar da suka halarci zaman, in banda wani ɗan majalisa da yake wakiltar wata mazaɓa a nan Kano, wanda ya nuna rashin goyon bayansa tare da cewa bai ga dalilin kawo wancan ƙuduri ba. Tuni dai ƙudurin ya samu karɓuwa kuma majalisar ta amince da wannan ƙuduri wanda Turakin Rano Honorable Kabir Alasan Rurum ya gabatar. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. A yau ne aka yi bikin gwangwaje mata da matasa na yankin Sumaila da Takai ta hanyar killace su tare da fara koya musu sana'o'i na dogaro da kai. Bayan gama kuma aka sauke musu kaɓakin arziki na jari da kayan aiki. Dan majalisar tarayya mai wakiltar Sumaila da Takai, Honorable Shamsu Dindan Mazauna, ya wannan abin alheri daidai lokacin da wasu 'yan siyasar ke ci da gumin matasa amma ƙarshe su bar su suna jagaliya. Honorable Shamsuddin Dambazau, wanda ke da tsananin kishin matasa, ya ce babban abin da ke gabansa shine ganin matashi ko matashiya sun tsaya da kafarsu maimakon ragaita a gidajen 'yan siyasa. Ya kuma yi ƙarin haske kan wannan buri nasa da kuma irin kaɓakin arzikin da aka saukewa waɗannan matasa bayan an ba su horo.
Saboda mu taimakawa mata da su matasa, musamman yadda aka shiga cikin hatsari na tattalin arziki da rashin aikin yi. Kaga kamar a da ana koyar da sana'o'i, to yanzu kuma sai aka rasa irin wa'annan abubuwan a cikin gwamnati. Sai na ce to ya kamata a ce mu kawo tsarin da za a koyar da matasanmu, musamman yawancinsu duk zaka ga masu OND ne, masu HND, masu digiri, masu NCE, amma ba sa da aikin yi. Sai muka ce to ya kamata a koya musu kimiyyar yin kasuwanci.
Hausawa kan ce yaba kyauta tukwici, don haka ne ma matasan yankunan na Sumaila da Takai ke yin godiya ga wannan bawan Allah, wanda suka ce da sauran 'yan siyasa suna da hali irin nasa, da talaka bai yi kuka da tsarin dimokuraɗiyya ba.
Yusuf Almajiri Tukuda, ƙaramar hukumar Sumaila. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna da buƙatar shugabanni irin wannan masu taimakawa domin mu ci da iyalanmu.
Sunana Fa'iza Ahmad Umar. Ina farin ciki da wannan taro da muka yi yau na taimaka mana da za a yi, wato dan majalisar sama da takarar Honorable Shamsuddin Bello Dambazau. Maza za a koya musu aski, mu kuma mata za a koya mana yadda ake yin kek, za a ba mu kayan aikin kek da jarin da za mu kai.
To Allah ya riƙa. Da wannan kuma bari mu leƙa kotun majistiri mai lamba 16 inda aka gurfanar da wani mai asararu da ya ɗauko wata yarinya daga garinsu ya kafe ta a gidansa, yana mai cewar wai matarsa ce. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma.
An gurfanar da Yasir Abubakar Zamfara a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Garba bisa kunshin tuhumar ɓoye mutum da fyaɗe wanda ya saba da sashen 273 da 283 na kundin Penal Code. Jami'in kotu Ahmad Abdullahi Zatima shi ne ya karanto masa kunshin tuhumar, amma nan take musanta. Tun da fari ana zargin sa da ɗauko wata yarinya daga Delta ya kuma kawo ta gidansa, ya ce matarsa ce, ashe ana can ana ta neman ta, kuma ana zargin ya tsafe ta, hakan yasa aka gurfanar da shi a gaban kotun, kuma kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har ranar 2 ga watan 11 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
Kotu.
Can kuwa da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, an gurfanar da wani mutum mai suna Isa Abdulmumini bisa kunshin tumar satar mota wanda ya saba da sashen 133 na kundin shari'a SPCL. Mai gabatar da ƙara Alilu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar, nan take amsa laifinsa. Ana da zarginsa da sace mota wani mutum mai suna Mubarak Abubakar kiran Marsandi wadda kuɗin ta kai kimanin naira miliyan 2, kuma bayan karanto masa ya amsa laifinsa. Haka kuma an sa karanto masa wata kunshin tuhumar wadda ita ma ta ƙunshi tuhumar sata, ita ma ya amsa laifinsa, wadda ake zarginsa da satar motar wani mutum mai suna Mr. Indabusi, motar mai kera Kiya ta kimanin kuɗi naira miliyan 6. Kotun ta ɗage zaman zuwa gobe domin sake karanto masa wata takardar tuhumar.
To Allah kyauta. A nan kuma ƙananan 'yan kasuwar kantin Kwari ne waɗanda suka mallaki tebura a saman 'yan tebura da ke filin fakin da plaza su ne suka shigo domin miƙa roƙonsu ga gwamnatin jihar Kano kan a samar musu da wasu gurare maimakon yunƙurin da musu da kuɗaɗensu da suka biya.
Shine suke roƙon manajan darakta na hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA da a duba wannan koke nasu, har ma wasu daga cikinsu suka miƙo ƙoƙon bararsu.
Sunana Lawan Safiyano, shugaban ƙananan 'yan kasuwa na kantin Kwari. Mu masu biyayya ne da gwamnati, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a sare ka a rami ɗaya ka daɗa maiwa ba. Haka muka je fa aka zo aka tafi kotun nan mai gari waya, dan ma MD na KNUPDA mai tsoron Allah ne, mai tausayin talaka, ya daɗa ba mu tebura aka je aka zuba a gurin. Mu dai za mu bi MD na KNUPDA ya taimaka ya ba mutanen mu wuraren da za su ɗuguna su zauna.
Sunana ma Nura. To mun dai buƙata ta da kuma ta abokanai na arziki, muna roƙon gwamnati da ta duba lamarin nan. Ta duba halin da muke ciki, duk yanda za a yi mu dai a taimaka a dawo mana teburan mu.
To Allah ya sa a dace. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako da wani bawan Allah mai suna Yawu Ahmad mai fama da wata lalura a asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke Gombe, wanda aka rubuta masa naira 40,000 domin a duba lafiyarsa a kuma ceto shi daga halin da yake ciki. Wannan mara lafiya ya ce ba shi da hali, da haka yake roƙon bayan Allah agaza masa. Sai kuma takardar neman taimako ta Hafsat Saminu, wacce ita kuma mahukuntan asibitin idanu na Makka suka buƙaci naira 84,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Ta ce ba ta da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah taimaka a ceto rayuwarsu. Da fatan bayan Allah za ku taimaka. Yanzu kam lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Balladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaico.
A ci gaba da wasiƙar Kaico, a makon da ya gabata mun tsaya ne inda wannan ɗalibi yake shaida mana cewa tun bayan lokacin da aka yi masa sata, sai Allah ya haɗa shi da wani bawan Allah wanda ya bashi wani laƙani wanda zai dinga cutar mutane cikin ruwan sanyi. Ya ce tun daga wannan lokacin kullum cikin gari nake shiga, a nan nake cin kayan daɗi kala-kala, duk wani nau'i na abinci da nake buƙata ba tare da sun tambaye ni ko sisi ba. Zan ci abin da nake so kuma a gabansu in yi tafiyata. Akwai wani babban shago a masarautar Gumel. Gaban shagon akwai masu kaji da tsire. Wallahi tun daga ranar har zuwa ƙarshen samista, kullum a nan nake cin kaza ko tsire. Haka na dinga bishashata ga wannan siddabaru har ranar da na kammala karatuna. Yanzu dai na yi nadama sosai akan abin da na aikata. Gashi ba zan iya tuna adadin mutanen da na ciwo abinci da abin sha ba. Sauƙinta ma dai ban damfari kowa kuɗi ba, amma dai na ci na sha san raina. Gashi Allah baya yafe haƙƙin wani. Gaskiya na yi nadama. Da fatan wannan zai zama darasi akan masu aikata hali irin nawa.
To an gaishe ki Zinnira. Duka duka kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Balladi da kuma Abdurrahman Hamisu na Madina, wanda da taimakon Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin sada da Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama. Bisalam.
Freedom, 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 freedom.